ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 26 ga watan 12, shekara ta 2022. Ci gaba da karatunmu cikin littafin Al-Mulakhkhasul Fiqhi na Sheikh Al-Allama Salih Al-Fawzan hafizahullah wa ra'ahu. Wannan shine darasinmu na 67, wanda yake har yanzu muna na cikin kitabus sala, kuma za mu shiga wato ko na ce mun karkara karatu cikin babi da ya mana magana akan wato sallolin nafilfili na kai tsaye wanda yake ba aiki, wanda yau za mu tashi sabon babi. Amma kafin nan akwai daga cikin sallolin nafilfili da malam ya kawo wancan satin, akwai sallan da ya kamata mu yi magana a kanta wanda malam bai kawo ta ba a wancan satin. Ita ce salatul istikhara, wato sallan istikhara da ake yi na neman zaɓi ga Allah subhanahu wa ta'ala idan mutum zai yi wani al'amari. Wato ya tabbata daga Allah subhanahu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin hadisi daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikhara fil umuri kulliha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koyar da mu istikhara akan al'amura gabaki ɗayanta, kasurati min alqur'ani, yadda ya ba da muhimmanci wajen koyar da mu salatul istikhara ɗin nan, kai ka ce yadda yake koyar da mu wato littafin Allah ne, kamar yadda yake zama ya koyar da su alqur'ani ya ba shi muhimmanci, to haka ya ba da muhimmanci wajen koyar da su wato sallar istikhara na neman zaɓi. Dan haka yana da kyau ɗan uwa musulmi mu ba ta muhimmanci, tunda kullum yau da gobe muna da al'amura da muke sawa a gaba, in ma ya bujuro mana ko kuma dama mun sa shi a cikin ajandan mu na yau da gobe, muna son mu yi kaza. To lallai yana da kyau ya zamanto mun koya wannan sallah domin ya zamanto, ko kuma mu koya wannan addu'a domin ya zamanto wato al'amuran mu suna tafiya yadda ya kamata. Yana daga cikin al'amura da yawa sai ka ga mutum ya ta samun tasgaro a cikin al'amura saboda ya nuna wayansa, sai Allah ya bar shi da wayansa, wanda ya kamata a ce ya daɗe ga Allah ne, ya nemi Allah ya zaɓan masa al'amari, kuma mutum ya huta ko kin huta daga zuwa wajen malamin da zai zama ya damfare ki ya miki 419. Domin yana daga cikin abubuwan da yawanci sai ka ga an je wajen malam ya yi taɓa-taɓan shi a ƙasa ko wani abu, ya zo ya ce miki ai kaza, ko kuma ya ce jiki, bayan haka ki dawo ya ce ai ya gano miki kaza ne. To duk yana daga ciki in mutum ya koshi da sunna, wato ya yi karatu, to duk wannan bai da wannan matsalan da zai samu har wancan ya ruɗe shi ya ce ya je. Ba wani wanda zai maka istikhara, mun gane ko, ya ce ya hango maka kaza, a'a. Dan haka Jabir ɗan Abdullahi ya ce manzon Allah kamar yadda ya ba karantar da mu Alƙur'ani muhimmanci, to haka ya ba koyar da mu istikhara muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza hamma ahadukum bi amri bil amri, Idan ɗayan ku ya dumfari ya yi himman aikata wani al'amari, falyarka raka'ataini min ghairil fariida, to yayi raka'a guda biyu, yi alwala ya je yayi raka'a guda biyu wanda ba na farilla ba. Mun gane ko? Wato na nafila. Dan haka yanzu mutum za ka yi wani abu, yi alwalan ka kyakkyawa, ka zo ka samu lokaci ka kabbarta sallah da daddare ne ko da rana. Mun gane? Amma daga ciki akwai ai lokutan da musan yin sallah a wannan lokutan sun fi tsada, musamman sallan dare. Yi kabbara, in kuma ma ko ba da daddare ko da wani lokaci misali, banda lokutan da aka hana sallah, yi alwalanka. Samu wuri ka yi kabbara, ka yi raka'a guda biyu lafiyayyu masu kyau. Thumma yaqulu, sannan mutum ya ce, in kai raka'a biyun nan sannan ka ce, a nan malamai wasu suka ce to a cikin sallan ne yayin sujada, musamman tun da sujada an san lokaci ne, ko kuma bayan ka gama sujada lokacin da kake ka gama karatun tahiyya, tun da shi ma kugire ne da ake son kai addu'a a cikin waɗannan guraren za ka yi, ko in ka gama sallan ne gabaki ɗayanta ka gama raka'a biyun sai ka yi. To malamai wasu ce za ka yi a cikin sallah, wasu kuma su ce a in ka gama za ka yi. Da haka dai babban abu mai muhimmanci ya raka'a biyu, sannan kuma ka yi addu'a ko a wani lokaci daga ciki kai, insha Allah za Allah zai amsa. Mun gane ko? Ko a cikin sallah ko kuma bayan ka ƙara raka'a biyu, yi wannan addu'a ka ce, sai manzon Allah yake cewa ɗayan ku ya ce, Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim, fa innaka taqdiru wa la aqdir, wa ta'lamu wa la a'lam, wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr khayran li. Anan in ka zo daidai wajen wannan, in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khayran li, sai ka faɗa al'amari. In kana hadha al-amr, sai ka faɗa al'amari da kake buƙata ɗin ko kake ciki. In kana hadha al-amr, in ka faɗa, khayran li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala fi ajili amri wa ajili, faqdir li, wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr sharran li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala fi ajili amri wa ajilihi, fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythuma haythu kana, thumma raddini bihi. Wa summi wa yusammi hajatahu, sai mutum ya faɗi wato buƙatan nasa. Nan wajen da mutum zai faɗi buƙatan nasa, can wajen in kana hadal am, sai mutum ya faɗa al'amari. Mun gane ko? Eh. Dan haka a taƙaice fasarar wannan addu'a, yadda za ka san muhimmancinta, manzon Allah ya ce mutum ya ce, Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika, ya Ubangiji, ina neman zaɓinka da iliminka. Tunda Allah shine mai ilimi, to Allah ina neman zaɓinka da iliminka, sannan wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ikonka, ina neman kaddarawanka. Mun gane ko? Ina neman ikonka da ikonka. Mun gane ko? Ina mai neman ikonka da ikonka, domin kai kake da iko, ni ban da iko. To don haka ina neman ka kadarta, ina neman ka kadarta da kaddaranka. Mun gane ko? Wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka ya Ubangiji daga cikin falalarka mai girma.
Fa innaka taqdir wa la aqdir. Na yi wannan addu'a ne na dabe na dogara gare ka ya Allah, saboda kai kake da iko, ni ban da iko. Wa ta'lam wa la a'lam, kuma kai ka sani, kai ne mai cikakken ilimi, ni ban da ilimi. Yanzu in ka bibiya ni, abin ma da ke bayan katangan nan ma da ya zo yana tsaye a wajen ban sani ba, amma kai ka san komai. Da haka Allah shi da shi ne yake da cikakken ilimi, to ni kuma ban da cikakken ilimi, shi yasa nake roƙonka ya Allah. Wa anta allamul ghuyub, kuma lallai kai Ubangiji kai ne mai cikakken ilimin gaibi, kai ne mai ilimin gaibi, dukkan wani ilimi boyayye naka ne. Tunda wannan al'amari ban san an jima shi ba, ban san gobe shi ba, ban san alkhairin da ke ciki da wajensa ba, kai ka sani, to da haka kai nake roƙo. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khairan li, ya Ubangiji, idan har ka san wannan abin da nake nema alkhairi ne gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen rayuwata, faqdirhu li, ya Ubangiji, ka kaddara mu wannan abin. Na haka ashe idan al'amarin alkhairi ne gare ka, na haka kaga nan ba kawai kana za ka cire san rai ne a ciki, saboda kar ka zo kawai a kila kana neman ai wallahi wannan mulkin ai shi kenan kawai kaza kaza. A'a, ka ba Allah zaɓi, musamman ɗan siyasa. Kaga duk waɗannan ba su fiye son irin wannan ba. Ko addu'a ne ka ce Allah in wannan, to Allah tabbatar maka da alkhairi, in wannan alkhairi ne Allah ya ba, in ba alkhairi ba ne sai ka ji ya fara, ko sai ka ji ya fara cewa wannan, ko in baka ba, in ma ya ji kunyar ka kenan ya shiru, ko in ba ya sa ba zai ce insha Allah ba alkhairi ne kawai, alkhairi a yi roƙa. Kuma ba a san gobe ba, bai san ma an jima ba, kila a gama bashi sanadiyyar a kashe shi kenan, kuma kashe shi da za a yi ba a kan shi yana mai da'a ga Allah ba, akan an zalunce shi ba, akan an zalunce shi ba, kila a kashe shi a banza akan ya je wani abu kuma na sabo akan mulkin, kaga bai zama alkhairi gare shi. To kaga a nan guraren da ake duba alkhairin ba yanzu yanzu ba, kila yanzu ka iya samun feto ya ci nasara shi ke da aya, alhamdulillah. To ai ba yanzu ne kadai ba, a addinin ka, a addinance ya zama maka alkhairi a addinance, sannan kuma a rayuwanka ma kila wani inda za ka bar shi in bai samu wannan abun ba, kila misali mata yake nema, to kila da bai samu wannan matan ba ya samu wata matan, ko kuma kila yaran da yake da su yanzu kila mata na biyu yake nema, kila in ba wannan matan ya aura ba to za su rayu lafiya lafiya cikin aminci, sannan cikin tarbiyya mai kyau da sauransu. Rayuwarsu shi kanshi zai zauna cikin peace of mind, yana cikin jin daɗi na rayuwa, kila da ba da ya aura ba, ko da kila ya aura wata na biyu, amma dai ba wannan ba. To sannan kuma wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na in ka zo mutuwa, kila wannan abun lokacin da za ka mutu, wannan abun kila shi zai zama to maka obstacle na samun me, na samun rahaman Allah. Wannan abun da kake nema kila shi zai kange ka daga samun rahaman Allah. Kaga amma in ka roki alkhairi ba, kila da ka rasa wannan abu to za ka samu alkhairi. Da tana nan misali kamar wani daga cikin magabata, farko Ahlus sunna ne mai kirki mai abun nan, mun gane ko, sai ya zo kuma malami ne, to sai ya zo zai aure wata mai aƙidar kawarijanci, kuma matan ba wai kawai aƙidan ba, tana da ilimi sosai akan kawarijancin, har ma da'iya ce, tana ma kira zuwa ga abu. To da yake yana son ta sosai, sai ya dage, ha ba kuma ainihin na aure ta na dawo da ita hanya. Aka ce a'a, to tunda ya fi son ta kuma gashi ita ɗin ba wai kawai aƙidan ba ne, tana ma kira zuwa ga abu. To ka da ya aure wannan matan, sai gashi ya dawo yana zagin sahabban manzon Allah, ya ce dukansu ma sun yi radda shi ma.
Boko Haram su menene na wannan zamanin da sauransu. Sai gashi har ya dawo yana waƙe, wai wanda ya kashe Aliyu ɗan Abi Talib yana zaton, yana ganin kamar ba wanda ya fi wannan mutumin lada wajen Allah. Ka duba kawai wanda ya kashe Aliyu ɗan Abi Talib. Ka duba girman matsayi na Aliyu ɗan Abi Talib, wai wanda ya kashe shi kowa lada da matsayi, har mutumin da yake waƙe. Kaga me ya kai shi ga wannan? Inda ya istikara da ya bi zaɓin abin da ya bai bi son zuciyar shi ya dage ba, kaga yanzu kaga ya kai ga ya halaka, rayuwar shi ta zama a banza. Ko tunda har mutumin da zai ce wanda ya kashe Aliyu ya fi kowa lada, yana ganin ya fi kowa lada wajen Allah. Kaga ko ai mutum an samu akasi ko? To ashe kaga yanzu ƙarshen rayuwar shi bata mai kyau ba. Wanda da ƙila ya ba Allah zaɓi na cewa wannan abun in alkhairi ne a ƙarshen rayuwar shi Allah ka bashi. To yanzu wani inda bai aure wacce ba, wallahi ƙarshen rayuwar shi ba mai kyau ba, amma ƙila aurenta ƙila ita ne za ta yi sanadiyyar ya zama to ya shirya ya samu rahaman Allah. Ita za ta nuna mai wani aiki ƙila da zai yi a rayuwar shi ya samu rahaman Allah misali. To kaga ashe kullum wannan addu'a ka ba Allah dukkan zaɓi cewa in alkhairi ne kaza kaza a addinin ka da cikin rayuwarka da kuma ƙarshen rayuwar naka. Allah ka bani, ka kaddara min wannan abin ya same ni, ka bani shi. Kuma a wani ruwaya ya zo cewa ai fa qadir ko eh ya ce ka kaddara min shi. Sannan a wani ruwaya ya ce a maimakon wajen fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri, a wani ruwaya ya zo da cewa maimakon wannan lafazin ya zo da cewa fi adili amri wa adili, fi adili da wato ainihin a magaggaucin rayuwa na na yanzu. Allah in yanzu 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 da nake son samu a yanzu alkhairi ne gare ni a yanzu nan, wa adili da can ƙarshen rayuwa, can majinkirta a lahira, nan da duniya da lahira, in alkhairi ne gare ni duniya da lahira, to Allah ka bani. Ga shi can ko, ga ko a cikin alƙur'ani ko, ai waɗancan suka zaɓi ko al'amari na duniya akan lahira. To dan haka kai ka roƙi Allah da magaggaucin rayuwar wato nan duniya wa adilihi da kuma ƙarshe na can lahira kenan majinkirta, in alkhairi ne gare ni, duka dai ma'ana daidai suke da wancan fidini wa ma'ashi wa aqibata amri. Mun gane ko? To fa kadir li, ka kaddara mun wannan al'amarin. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amr sharrun li, idan kuma Allah ka san wannan abin sharri ne gare ni, fidini a cikin addini ne wa ma'ashi wa da kuma cikin rayuwana, wa aqibati amri da kuma ƙarshen rayuwana, aw fi adilihi wa adili, aw fi adili amri wa adilihi, ko kuma a magaggaucin rayuwana da majinkirtinsa, fasrif anni, to Allah ka juyar da wannan abin daga gare ni. Allah duk iya yadda nake son abin, ko da na ji ina so, Allah ka kautar da abin, kar ka sa abin ma ya karo ne ya same ni, ka kautar da shi daga gare ni, ka kusar da shi. Wasrifni anhu, ni ma kuma ka juyar da ni. In mun zo tun daga can mun ta kawo juna, ina so dama na zo wajen abu, to Allah ka mai da abin hagu, ni kuma ka yi da ni dama. Ya biyo nan, ya bi nan hanyar, ni kuma na bi can kar ma ma. Wa qadarni ya khaira haythu kana. Sannan Allah a madadin samun wannan din, Allah ka kaddara mun wani alkhairi, ka kaddara mun alkhairi duk inda yake. Ma'ana kamar ka ce ni, kamar ka ce ni Allah ka canza mun da mafi alkhairi, kar ka bani wannan, ka bani wanda yake mafi alkhairi gare ni. Kullum addu'an da ya kamata kenan. Abun alkhairi ne Allah ba, in ba alkhairi ba ne Allah ka ban wanda ya fi wannan alkhairi. Ka san wani sai ce wai Allah ka juyar da shi sai ya zama alkhairi. Wannan kaga akwai wauta. Nufin ka iya alkhairin Allah ta ƙare a wannan ne, iya fadalan Allah ta ƙare a wannan ne. Kaga wannan muna ma Allah zato ne, kamar Allah ba zai bai da wani abu wanda tafi wannan alkhairi, wanda kuma wannan ne wannan wani Abu ne kaskantacce ma, kila ka bibiya wani abu ne kaskantacce wanda ba komai ba, amma kana son sai Allah ya juyar da wannan din, dole wannan kai kake so, kake son. A'a, in ba alkhairi ba ne, Allah ka bani wanda ya fi alkhairi. Waye ya ki abin da ya fi? Shi kuma Allah bai gagare shi ya ba ka abin da ya fi. To in ka nuna kaman Allah ba zai iya baka abin da ya fi ba, dole sai wannan shi ne har zai kai ga mutum yana cewa a'a, wai wannan din da a juyar da shi, shi a zama alkhairi. Na faɗi maka, musamman 'yan siyasa suna da wannan. Mun gane? Eh. Akwai ɗan siyasan da ya zo da muka ɗan yi, da mu zo muna mai irin wannan addu'a, wani daga cikin 'yan faɗin da ya tashi zai ɗan yi bayani. Da muka mai addu'a, ya zo ya kawo mana ziyara, muka mai addu'a, to in alkhairi ne Allah ya tabbatar maka da shi, in kuma ba alkhairi ba ne Allah ya baka wanda ya fi wannan alkhairi. Da kaza irin dai addu'a ne. Ɗaya daga cikin 'yan faɗin shi da ya zo zai ɗan yi bayani, sai yana cewa ai insha Allah ma muna ganin wannan alkhairi ne. Wai ana son dai sai an yi ɗan, yana son wai ya yi kuskure ba shi ya tashi irin. To kaga halin su kenan, mafi yawanci ba a rasa nagari wanda suke nan suna kan daidai, amma dai gaskiya yawanci musamman irin waɗannan ko kaga yanzu irin wannan in ba jajirtacce ba ne, irin waɗannan ƴan faɗin kaga za su karkatar da shi ko, tunda sun fara yana cewa insha Allah ma ai alkhairi ne kawai. Kaga to Allah shi kyauta. To kaga dai wannan shine addu'an da ya kamata. Sannan bayan ka roƙi Allah ya baka alkhairi, ya kaddara maka alkhairi, duk wajen da alkhairi yake shi alkhairi ya zo ya same ka. Sannan thumma raddini bihi, sannan in ka bani canjin wannan din ka sa mun yarda da shi. Ai yana daga cikin abin da kila da ka kwalla ranka a wancan, to amma dai tunda ka nema zaɓin Allah kuma ka yarda da Allah zai maka, to kana neman Allah kar ya fitine ka, duk da ka rasa wannan din Allah ya sa ba alkhairi ba ne gare ka, yayi can kayi can, to kar ka ci gaba da begen abin da damuwa akan abin wannan da ya canza maka da mafi alkhairi din, abin da Allah ya canza maka, to Allah ya sa maka san abin ya zama to ka natsu da abin. Wannan so da dama za ka samu, shi yasa ka'idan dama cewa shi kayan istikara din, in dai ka tsaya kayan shi tsakani da Allah yadda Allah yake, yadda aka koyar da kai ɗin nan, ba wani abu za ka gani ba, kawai za ka ji abin ne kawai a zuciyarka, ka ji kila da kana son, kawai sai ka ji abin ya fita a ranka, kawai sai ka kuma kaddarar Allah ɗan matsaloli ko can ko can, kila da ka kai har ka kai kuɗin gaisuwa ko wani abu, sai ka ga tashi ɗaya ko tun kafin ma abin nan shi kenan sai a zo kana neman kai kuɗin gaisuwa sai a fara maka haka, shi kenan abin sai a kuma kuɗin kaza, shi kenan sai ka zo ka ganta ma da wani saurayi, kai ni na ma fasa. Kawai sai ka ji kawai Allah ya cire maka san abu, kawai sai ka ji baka damu ba, Allah ya ɗauke maka san da za ka kwallafa ma ranka, kawai sai ka ga kuma Allah ya haɗa ka da abin da yake maka alkhairi. In ma ba auren ne a daidai lokacin alkhairi gare ka ba, sai wani lokaci sai Allah ya jinkirta maka, sai nan gaba kila yake maka tattalin wani, sai nan gaba kila yake maka tattalin wanda za ta zama to me, wanda za ta zama to alkhairi gare ka. Mun gane? To lallai ashe wannan addu'a na istikara addu'a ce mai muhimmanci, kuma ya kamata a dukkan musulmi ya zamanto yana wato ƙoƙarin yin ta a al'amuran shi na yau da kullum. Kuma wannan malamai wasu suke ce, wasu suna cewa za ka iya ta maimaitawa har lokacin da buƙatar zai abin da, wasu kuma suka ce a'a, ai manzon Allah bai ce ka ta maimaitawa, in kai so ɗaya kawai akan al'amari, kai dai ka tsaya ka yi ta da kyau, in kai so ɗaya shi kenan ya wadatar. Akan al'amari kaza kai so ɗaya shi kenan ya wadatar. Ci gaba da harkokinka, ka ci gaba da roƙon Allah kuma addu'o'inka na yau da kullum, ko da ba da istikara ɗin ba, cikin addu'a ne na abin nan lokuta da ake karɓar addu'a, ka ci gaba da roƙon Allah za mun gane ko? Da haka sai malami ya ci gaba da cewa babu sabon babi ko ya ce babi fil awqatil manhiyyi an salati fiha, babi da zai yi magana akan lokuta wanda aka hana yin sallah a cikin su. Malam yake cewa sabaka anna bai sadaka sabaka an bayyana jumalan min ahkami salati tadawwu. Ya gabata a baya Jumloli waɗanda suke magana akan hukunce-hukuncen sallah wanda suke na tadawwa'i na nafila. Wa yajduru bil al'an, ay wa yadhharu bil al'an, wato sai kuma ya zama to ya bayyana gare mu a yanzu cewa an nunabbiha ala an anna hunaka awqatan waradatun aw warada nahyu an salati fiha. Sai ya kamata wato ya bayyana gare mu cewa lalle mu bayyana mu faɗakar akan waɗansu lokuta wanda yake ga su nan an hana ko kuma wato nasi ya zo na hani game da sallah a cikinsu, illa masniya, sai dai lokuta waɗanda a ciki kuma duk da a waɗannan lokutan an hana, sai sallolin da aka yi dogace su ko a waɗannan lokacin ne za a iya sallatar su. Wa hiya awqatun khamsatun, su ne waɗansu lokuta ga su nan guda biyar da zan ambata maka. Al'awwal, na farko, min tulu'il fajr Thani ila tulu'i shams, daga ketowar alfijir na biyu zuwa lokacin da rana za ta fito, lokacin da lokacin sallar subahi yayi, alfijir na gaskiya ya fito, aka kira sallar da za a tada sallah wanda yake hana cin abinci yake halasta sallah. To daga wannan lokacin an hana dukkan wata sallah na nafila har zuwa lokacin da rana za ta fito, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tala al-fajr, idan al-fajr ya keto, fala tan aqidu salatu illa rak'atay al-fajr. Kar mutum ya kulla wata raka'a daga cikin raka'o'i na nafila in ba sallah wanda take na raka'atul fajr ba. Ai mun ji falalar raka'atul fajr ko? To ita wannan sunna din in ba alfijir, in ba ita sallar subahi din ba, wannan raka'atul fajr din kawai ya kamata ka. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud wa ghayruhuma, da Abu Dawud da wani su. Mun gane ko? Mala ya ce fa idza tala al-fajr, idan al-fajr yake to, fa innahu la yusalli, lallai ɗayan ku ba zai kasance ya yi sallah ba tadawwu'an, ai wato tanaffulan, wato sallah da nafila, illa ratibatul fajr, sai dai in wato sallar rawatib na alfijir, wato sallar nafila na alfijir. الثاني lokaci na biyu, min dulu'i min ko الثاني lokaci na biyu, min dulu'i shamsi hatta tartafi'a qadara ramkin fi ra'ayil ayn. Daga lokacin da rana za ta fito, in ka duba lokacin da rana take fitowa bayan sallan, bayan ketowar alfijir ɗin da awa ɗaya ko da ɗan waɗansu abu, saɓanin garuruwa misali, za ka samu yawanci kusan awa gab da awa ɗaya ko kuma awa ɗaya da wasu mintuna. To daga wannan lokacin da rana ta fara fitowar har lokacin da za ta ɗaga ta kai kwatankwashin fitowarta ya kai kwatankwashin tsawon wato mashi. Mun gane ko? E, a gani na ido ƙuruƙuru, mun gane ko? Wato ma'ana bayan fitowar alfijir ɗin, wasu malamai suna cewa yawanci za ka samu daga fitowar rana, fara fitowar ta, ka ba da kamar minti 10 ko 15 ko zuwa 20, za ka samu wannan ya kai wannan kwatankwacin wato tsawon mashi ɗin da ake abin nan. Mun gane ko? Eh, to wannan ɗan lokacin da take kan fitowa zuwa wannan lokutan, lallai an hana sallah a ciki. Wathalith, na uku, ɗanna qiyamis shamsi hatta tazula, a lokacin wato yayin da rana take tsayuwa a tsakiyar sama har sai ta karkata. Malam ya ce wa qiyamu shamsi yu'rafu bi wuqufi dhilli. Shi tsayuwar rana a tsakiya da ake magana ana iya gane shi ne ta hanyar tsayuwar inuwa. Mun gane ko? La yazidu wala yanqus.
Bai karuwa bai ragu ba, bai ragu ba bai karu ba, yana tsakiya can, yana manne da jikin abin da yake tsaye. In kai ne kana tsaye, inuwan yana manne da kai, bai karkata dama ko hagu, ma'ana bai karkata gabas ko yamma. Sannan ila an tazula, zuwa lokacin da ranar za ta fara karkata ila jihatil garbi, wato har ta fara karkata zuwa ɓangaren yamma. Da kauli Uqba bin Amir, saboda faɗin sahabi Uqba ɗan Amir da yake cewa salatu sa'atin, lokuta guda uku, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalliya fihinna wa an naqbura fihinna mautana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu zamanto mun yi sallah a cikin waɗannan lokuta guda uku, kuma sannan kar mu zamanto muna masu birne mamatan mu a ciki, bar kar mu yi wato sallar jana'iza mu kai mutum mu binne shi a wannan lokuta guda uku. Malam ai Uqba ɗan Amir ya ce manzon Allah ya ce hina tadluku shamsu bazigatan hatta tartafi'a, lokacin da rana take kan fitowa, fitowar nan na kai tsaye take kan fitowanta har lokacin da za ta daga, kamar yadda muka yi magana bayan lokacin da take kan fitowa har ta gama fitowa ta kai kamar wannan wato abin nan ɗin mashi ko eh. Sannan wa hina yaqumu al-qa'imu adh-dhahira hatta tazula, haka nan lokacin da rana take takewa a tsakiya har sai ta karkata, lokacin azahar ya shiga, lokacin da muka yi magana na baya, lokacin da inuwa ya manne da juna ko har sai ta karkata. Sannan wa hina tabayyaku shamsu lil ghurubi hatta taghuba, haka nan lokacin da rana ta yi gabu ta fara tafiya ɗin nan za ta fada har sai ta gama fadawa, lokacin da ta yi kyau ɗin nan ta kai tana kan tafiya za ta fada, to haramun ne a yi waɗannan sallah ko birnin mamaci har sai ta gama fadawa. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa rabi, na huɗu, min salati asri ila ghurubi shamsi, daga sallar la'asar zuwa lokacin da rana za ta fada, shi ma an hana sallah a wannan lokaci. Da kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la salata ba'da al-fajr hatta tatlu ash-shams, babu sallah bayan alfijir na nafila har lokacin da rana za har sai rana ta fito. Wala salata ba'da al-asr hatta taghiba ash-shams, haka nan babu sallah bayan la'asar na nafila har sai rana ta fada, har sai ta buya. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Sai malam ya ce wal waqtul khamis, lokaci na biyar, idza shara'at ash-shamsu fil ghurubi hatta taghiba, idan lokacin da rana ta yi tawudin nan, mun gane ko, har sai ta gama fada, har sai ta gama wato buya. Sai malam yake cewa wa'alam, ka sani ya kai ɗan uwa, annahu yajuzu qada'ul fara'id al-fa'itati fi hadhihi al-awqat. Duk da waɗannan lokuta guda biyar da yanzu ka ji an hana sallah a cikin su a daidai wannan lokacin, to amma ya halasta ka rama sallar farilla da ta kubuce maka. Ka tashi ka manta ba kai sallah ba, ko kuma barci ya ɗauke ka, to in ka tashi daidai waɗannan lokuta ya halasta ka rama waɗannan salloli da suka kubuce maka a daidai waɗannan lokuta da aka hana sallah. Li umumi qawlihi, saboda gamamman faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man nama anis sala, dukkan mutumin da yayi barci bai samu ya farka yayi sallah ba, aw nasiha, ko kuma ya manta bai yi sallah ba, mantuwa ne, to fa yusalliha idza zakara, to ya sallace ta lokacin da ya tashi ko.
Kuma lokacin da ya tuna da wannan sallar, to ya sallace ta a wannan lokacin, kowace irin lokaci. Da haka muttafaqun alayhi, shi ma da Imam Bukhari Muslim suka rawaito. Da haka ko da a waɗannan lokuta da aka hana salloli ne, to mutum zai rama wannan, zai yi waɗannan salloli nashi na farilla. Sannan wa yajuzu aidan fi'lu raka'atai tawaf. Sannan har ila yau ya halatta mutum a waɗannan lokuta ya yi raka'o'i guda biyu na tawafi. Mun gane ko? Raka'o'i guda biyu na tawafi. Fi hadhihi al-awqat, a waɗannan lokuta, bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tamna'u ahadan ko dafa bi hadha al-baiti wa salla ayya sa'atin sha'a min laylin aw nahar. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wanda kin cikin Ka'aba yake, wanda kin Ka'aba yake hannunsu, wanda dama tun a jahiliya gidan su suke da wannan alfarma, mun gane ko, da riƙe kin Ka'aba da abin nan. To ko da aka zo aka yi fatahu Maka da sauransu, da manzon Allah ya zo ya mika masu kin, ya mika ma dan gidan kin, wanda har yau ɗin nan kin yana hannun wa'annan zuri'a gidan, mun gane ko. To sai yake mai wasiya, yake mai abin da yake cewa kar ku yadda ku ce za ku kulle Ka'aba gaba ɗaya, ku kulle misali, ba wanda zai sallah a Ka'aba, mun gane ko. Yace kar ku zama ku yi haka, kar ku hana wani, tunda su suke, su ne masu gadi misali da Ka'aba, su ne lura da Ka'aba misali, ɓangaren wato kaman gadin Ka'aban da ciki wajen kullewa, ba wanda zai yake gadin waje sai ya zo ka shiga ba, in ya ga dama ya ce fita. To lallai yake musu wasiya cewa kar wannan, kar su yadda su ɗin nan su hana wani yin ɗawafin ɗakin Ka'aba ko kuma yin sallah a Ka'aba ɗin kowace lokaci ne, dare ko rana. Shi yasa za mu ga 24 hours ba lokacin da za ka ce ba a ɗawafi ko sallah, 24 hours ne wannan, kullum ne. Lokacin da wani yake gamawa, lokacin wani yake zuwa, 24 hours dawafi. Haka ake dawafi. Kuma ka'idar dawafi, in an gama ana raka'a biyu. To wannan raka'a biyu shine yanzu muhallin shahidi, mun gane. In mutum ya gama dawafin zai raka'a biyu da take manne da wannan me wannan dawafin. To wannan sallah raka'a biyu ita ma ya halasta ko da lokacin ya faɗo lokacin da aka hana sallar, za ka yi wannan raka'a biyu. Wayannan da yanzu ma da yake kawowa su ne ake cewa zawatu asbab, salloli ma'abota sababa, sababin yin su in ya faru ko da a wannan lokutan ne za a yi su. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa sahahahu, kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Malam ya ce wa hadha ibnun minhu sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah da ya ce maka ba a sallah a wancan lokutan, wannan izini ne daga wajensa na ai wannan nafila a daidai wannan lokacin, bai keɓance lokacin ba. Dan haka wannan sai ya zama dole wannan ya fita daga cikin wancan umumin cewa wa'ancan lokutan ya fita daga ciki. Idnun minhu bi fi'liha, wato izini ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na a aikata wannan raka'a biyu fi jami'i awqatin nahi, a aikata wannan raka'a biyu na bayan tawafi a kowane lokaci wanda yake an hana sallah a cikin sa. Wala anna tawaf, domin lallai shi tawafi ja'izun fi kulli waqtin, halal ne mutum ya yi tawafi a kowane lokaci, ba a haramta maka ba. Kowane lokaci ka so yin tawafi za ka yi. Fa haka za rak'ata ko rak'ata ko rak'ata, haka nan kuma raka'o'i guda biyu shi tawafi. Tunda tawafin ba a hana ka kowane lokaci kai ba, to haka nan raka'o'i guda biyu shi tawafin shi ma ba a hana kai ba a kowane lokaci. Wa yajuzu aidan ala sagir min qawlai ulama, Haka nan kuma ya halasta har ila yau a cikin mafi ingancin zance, ɗaya daga cikin mafi ingancin zance na malamai, fi hadhihi al-awqat, a cikin waɗannan lokuta, fi'lu zawatin asbab, aikata salloli ma'abota sabuba, minan salawat, na daga salloli. Akwai malamai sun yi maganganu cewa waɗansu suna ganin ya halasta, wasu suna ganin bai halasta ba. To amma nan malam ya rinja nuna mafi ingancin zance daga cikin zancen malamai cewa salloli zawatin asbab suna daga cikin wanda sun halasta a yi su a cikin waɗannan lokutan da aka hana, ka salatin janaza. To sai dai nan malam ya kawo ce kamar sallar jana'iza, wanda yana daga ciki shi kamar Sheikh Nasiruddin Albani yana ganin wato banda sallar jana'iza, kuma wancan hadisi shi ne kafa hujja da shi. Ai mun karanta hadisi a baya da cewa na Uqba dan Amir ya ce lokuta guda uku an hana mu mu yi sallah a ciki, an hana mu mu banna mamatan mu a ciki. To kaga a ɓangaren sallah nan suka ce ai sallar jana'iza da wancan sallolin in ba abin da aka zo aka yi dogaciyar shi ba, ai duka kamar yadda bai halasta ka zo kai sallah na farilla ba alwala ba, to haka sallar gawa in ba abubuwan da aka keɓance sallar gawa da shi ba, to duk abin da ya shafi wancan sallar ya shafi wannan. Mun gane? To don haka yana daga ciki, tun da an ce ba za a yi sallah ba, to ko sallar gawa a daidai wannan lokacin da aka hana sallah ba za a yi sallar gawa. Lallai shi a cikin ahkamu da na malam Sheikh Albani ya yi dogon bayanai har da maganganun sauran malamai ya ta kawo su da sauransu, maganganu da sauransu sosai ya faɗa bayani. Da haka dai, amma mafi ingancin zance cewa ko sallar jana'iza a daidai waɗannan lokuta in son samu ne kar a yi ta a wannan lokacin. In ta faɗo daidai wannan lokacin a jinkirta zuwa lokacin ya wuce. Ɗan mintunan da wannan abin halin yake a jinkirta gawa a daidai lokacin. Haka kuma ita sallah a yi binne mamacin shi ma ko da an yi sallah in dai ya faɗo daidai wannan lokacin to kar a je a binne shi a daidai lokacin, a jinkirta lokacin ya wuce. Mun gane? Wannan shi ya fi. Ya ce wa salatul kusuf, haka nan sallar kisfewar a rana, kaga ita ma za ta asbab, za ta sabab ne ko ita ma ma'abociya sababi ne. Lokacin da ranar ta kisfe to ya faɗo daidai wannan lokacin a je a yi sallar kisfewar rana. Mun gane ko? Lil adillatin, sannan saboda wasu dalilai wanda suka zo game da haka, ala zalik, game da haka, wahiya taqussu umuman nahyi, wannan yana nuna wato me ya ce kuma kaman banda sallan abin da ya ce kaman tahiyatul masjid, kaman gaisuwar masallaci. Yanzu ba Allah da kaga ya shigo masallaci yana gaisuwar masallaci, to ko da daidai lokacin da ba a sallah ne ya shigo masallaci yana da alwala, shikenan zai yi wannan gaisuwar masallacin. Mun gane ko? Yace wannan ta keɓance umumin maganar hani, lokutan hani, wannan zawati asbab ta keɓance su. Na'am. Bismillah. Wannan sun keɓanci wancan gamamman hani na waɗancan lokuta da aka hana sallah a cikinsu. Don haka fa tahmilu ala ma la sababa lahu, sai ta zamanto sallah da aka hana a waɗannan lokuta ita ce sallar da ba ta da sababi, ba ta da dalili, haka kawai ka kirkira nafilan ba tare da wani dalili daga cikin waɗannan dalilai wanda suke sun tabbata a shari'a, dalilin na samuwa za a yi sallah a wannan lokaci ba. Wala ya juzu fi'luha, bai halasta aikata sallah a wannan lokaci, bi an tubtada'a, ta yadda mutum zai zamanto a lokacin zai kirkiro yin sallah ya fare ta bi hadhihi awqat, a cikin waɗannan lokuta, salatat tadawwur, kuma sallah wanda take na nafila, la sababa da wanda ba sababi gare ta. Wa yajuzu qada'u sunnatil fajr, sai ma da ya ce kuma sannan yana daga cikin wanda shi ma an halasta a yi sallace ta a wannan lokaci, rama Wato sunna na alfijir, wato rak'atan fajr ɗin nan. Ba mun ce in banda ita bai halasta a sallaci wannan ba, to bayan sallar subahi din ai lokacin hanin nan ko har zuwa lokacin da rana za ta kullu, to ya halasta karama. Ka tashi yanzu ka yi alwala ke sai ka ji an tada sallah, kuma ka san ba za ka iya zuwa ka riska ba ko da ka yi kabbarta. To yanzu in an gama sallah an komai kayan azkar ɗinka ko kuma kayi wasu daga cikin azkar, to za ka iya tashi ka rama wannan raka'a biyu, ya halasta. Mun gane? Ko ka shigo masallacin da za ka yi a masallaci ne, kana zuwa sai liman ya tada sallah, sai kai muke. Shikenan bayan an gama sallah ka yi azkar ko ka yi wani sashen azkar, za ka tashi sai za ka iya rama su. Wannan ba matsala. Sannan kazalika yajuzu an yaqdiya sunnatul zuhuri, wato haka nan ya halasta mutum ya rama wato salloli na nafila na azhar din, ba rawatib akwai na azhar ba, ko raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, to ya halasta karama su bayan asr, bayan la'asar. Ba shi ma an hana sallah bayan la'asar ba, to ya halasta karama. Mun gane ko? Wala siyama idza jama'a zuhra wal asra, musamman ma kila kana halin tafiya ka hada azhar da la'asar, ka yi jam'u taqdim. Misali za ka yi tafiya, yana daga cikin sunnan tafiya an za ka yi, misali in kana kan hanya ne, mun gane, sai ka duba ka ga ga lokacin azhar ta yi, to za ka matso da la'asar, matso da ita za ka yi. Mun gane ko? Saɓanin Malikiya sun ce za ka yi jam'u suri ne, ko za ka jinkirta azhar sai shi kuma la'asar ta kusa, misali sai ka kintata yanzu, wanda ban san dai kilan da zai yiwu ba, tunda ba agogo ake sa maka kana kallo ga lokacin yana shiga, hankalinka yana kan agogo misali, ba haka ba ne, zai wahala mutum a ce ya yi ta daidai. Su suna buƙatar ne daidai lokacin ka ƙara azahar ɗin ka yi assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu, lokacin da za ka fara la'asar ɗin, lokacin la'asar ɗin ya shiga. Mun gane? To kaga ai ba agogo za a sa maka kana kallon seconds ɗin da mintin ba. To kuma wannan ne gaskiya magana ne ijtihadi ne, Allah ya gafarta musu, amma magana mafi inganci da ya tabbata daga manzon Allah, idan zai fara tafiya ko ya yada zango lokacin da zai tashi daga wajen, ko kuma yanzu aka fara tafiya sai ka ga azahar ta yi, to yanzu ya halasta ka jawo la'asar. Mun gane? Sai ka yi azahar, sai ka yi la'asar. Yanzu za ka samu dama, yanzu ka za ka ji ka sai ko in ka fara tafiya sai ma sha Allah ko sai nan da magariba. To sauƙaƙawan kenan ai, to ai amfanin sauƙi kenan. In kuma kila yanzu kana kan tafiyar ne sai azahar ta yi, kai kuma yanzu kila ba a nan kake son ka yada zango ba, kar ka ce sai ka tsaya, sai ka ci gaba da tafiya har lokacin da asar ka shiga. In ka yada zango sai ka yi azahar ɗin ka yi la'asar, can ko ta akir kenan. Yanzu kai mai tafiyar, abin da zai sauƙaƙe maka tafiyar ake duba. In yanzu za ka kana nan ka yada zango ko kana garin da za kake, ko kila ka kwana za ka wuce waje kaza ne, ba ƙasar tana kanka ba da haɗa sallah, to yanzu sai ka jawo azahar sai ka yi. In ka fara tafiya kana da dogon tafiya kafin ka tsaya. Haka kuma in ka riga ka zo kana kan tafiyar ne sai lokacin sallah ya fito, ka fara tafiyar ka tun da safe, yanzu ga azahar ta yi, kai kuma yanzu ba nan in son samu ne kana son ka kai gari kaza, ka ci gaba da tafiyar ka, kar ka damu, sai kun kai wajen da kake son sauka. In kun sauka lokacin la'asar ya yi, sai ka jawo, sai ka jinkirta azahar ɗinka, sai ka haɗa, sai ka yi da la'asar. Kaga an sauƙaƙe maka duka, ka samu sauƙi. Sai ka yi raka'a biyu kana sallama, ka yi raka'a biyu wannan. Mun gane? Yawwa. To wannan shi ake magana. Mun gane ko? To musamman in ka yi irin wannan lokacin da kai jam'u taqdim, ka dawo da asar ne, ka yi ta a lokacin azahar, kaga ai yanzu ba za ka yi nafilan azahar ɗin ba. Mun gane? Ko kuma dalili daga cikin dalilai, ko da ba kana tafiya ba ne, ai ya halatta a haɗa sallah na azahar da la'asar in ana ruwa ko sanyi. Yanzu kamar sanyin nan a ce Garuruwan da sanyi ya kai wani wato jalli wanda yake ya fi irin na nan, wanda kila yanzu haɗuwar mutane ma an jima sai an yi da gaske. To a sauƙaƙa ma mutane, mun gane ko? Duk da Malikiya sun kawo ba a haɗa azahar da al'asar sai dai magariba da isha'i, musamman a cikin littattafan su za ka ga irin wannan. To amma abu mafi inganci ya tabbata a hadisai cewa manzon Allah ya halasta haɗa sallah tsakanin kai, ya ma aikata kuma ya halasta ma mutane bayan shi ya aikata tsakanin azahar da al'asar, ka haɗa azahar da al'asar, magariba kuma da isha'i ake haɗawa. To yanzu misali ka haɗa azahar da al'asar, ka jawo al'asar, ka yi ta a lokacin azahar saboda a sauƙaƙe ma mutane wani kunci da suke ciki, ko an sa dokan ta ɓaci. Mun gane? Kila yanzu an ce ƙarfe 3:30, kuma kuna sallah ƙarfe 4 ne, ƙarfe 3:30 ba a sallah kowa a waje. To yanzu sai ku jawo a la'asar ɗin ku yi jam'in, kun yi azahar, ku yi la'asar ɗin. Shikenan, larura ta kama, an sauƙaƙe ma mutane. Shikenan. To yanzu zuwa an jima, yanzu ba za ka yi nafila ba, sai ka bari bayan la'asar ɗin sai ka yi nafila. Wayannan nafilfilin a daidai lokacin sun kubuce maka, to an jima ya halatta kila saboda ka manta an jima kai. Shi ne maganar malam. Ya ce faqad thabata an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qada sunnatal dhuhri ba'da asr. Ya tabbata manzon Allah ya rama sunnoni na filfilin da yake ka bayan azhar, ya rama su bayan asar. Sallolin da yake da nafila a lokacin azhar ya rama su bayan asar. Wannan duk da akwai malamai da suke da magana akan haka, wasu na ganin ai wannan ya keɓanci manzon Allah ne, bai halasta ga wani ya shi saboda waɗannan nafilfilin wajibi ne a kan shi, bai halasta bayan asar. To amma dai gaskiya wannan shi ne maganar gaskiya, ya halasta in mutum, musamman mutum ya saba yi sai yanzu ya kuce masa, zai iya ramawa bayan la'asar. Mun gani? In ya saba yi. Don haka kuma wannan ya nuna maka cewa lallai wannan sallah na wato rawatib ɗin kaga suna da muhimmanci tun daga shi har ana rama su. Mun gani? To sai waɗanda akwai lokuta biyu wanda malam bai ɗan kawo ba a gurguje nan, wato na farko daga cikin lokutan da shi ma ba a sallah, ai an halasta yin sallah duk da an hana a lokacin, wato ɗan da iswa yawan juma'a, yayin da rana ɗin nan ta tsaya, ba mun ce an hana sallah ba lokacin da inuwa yake jikin mutum kafin azahar ta yi, lokacin da rana in ka tsaya inuwanka yana manne da jikinka bai karkata gabas ba ko yamma, to lokacin an hana sallah, an hana komai in ba waɗancan za ta zawa da asbabun da wanda muka kawo ba. To yana daga ciki ran juma'a shi ma an halasta kai nafila a lokacin, ko da wanda kake kira ne, ko da wanda za ka kirkire shi ne, ba za ta asbab, ba za ta sabab ba, ba ma abociya sababi ba, ya halasta na ran juma'a. Dalili a nan shi ne manzon Allah ya ce wanda ya yi wanka ran juma'a ya je masallaci ya yi kaza ya yi kaza, ya je ya ta sallata abin da Allah ya so, ya ta sallata raka'a biyu, mun gane ko? Yana na abin da mun gane ko? Ya ta salla abin da Allah ya rubuta masa ya rubuta, ya sallata ko da a wannan lokacin ne, daga lokacin da ba ana son sammako zuwa juma'a ba, ma'ana ka zo da wuri, to in ka zo ɗin nan ya halatta ka ta nafila raka'a biyu ko da wannan lokacin ya shiga ka ta yi. Manzon Allah shi da ya hana din, amma ran juma'a shi ya halatta maka har liman ya fito kana da dama ka ci gaba da nafilin ka raka'a biyu kana sallamewa. Sannan ɗaya lokacin da shi ma an hana ka yi sallah a ciki kuma, amma yana da kyau za ka iya yin sallah a ciki, shi ne wato lokaci wanda yake in ka yi alwala, in ka sabanta alwala, ka yi sabon alwala, to ko a wani lokaci ne, ko ya shafi wannan lokacin, shi ma za ka iya sallah. Akwai sunnatul wudu, shi sallar tana ta'allake, tana wanda da wato yin alwalan ka ne. Ka yi alwala ya halasta yanzu ka sake alwala sabo, ya halasta kai sallah nafila raka'a biyu ko a wani lokaci ne.
Mun gane ko a waɗannan lokutan da aka hana ne shi ma, kamar yadda manzon Allah ya ji ƙaran takalmin Bilal a cikin aljanna a gabansa, sai manzon Allah ya bayan sallar su baya yake tambayar Bilal, na ji ƙaran takalminka a cikin aljanna a gabana, me kake aikatawa ne ya Bilal? Me ya alaka da ta yasa har Allah ya maka wannan gatan? Sai Bilal ya ce, to ni dai manzon Allah abin da ya kila nake kyautata zaton kila shi ya ja min wannan shine ni dai ban zama ba alwala. In alwala na toro ne to zan yi ƙoƙari na sabunta wata, kuma in dai na sabunta watan nan to ban yadda wannan alwalan face ina sabunta alwalan zan karbata raka'a biyu, sai na yi ma wannan alwalan raka'a biyu na nafila ko a wani lokaci ne. To wannan da wannan ya zama to shi ma ko a wani lokaci ne ka sabunta alwala, dalilin sabunta wannan alwalan ya halatta kai nafila raka'a biyu. Mun gane ko? Sannan kamar yadda muka ce rakata, wato shi ma gaisuwar masallaci kamar yadda malam ce ya kawo. Sannan sai a nan lokacin ɗaya shi ma wanda yake ba a sallah a lokacin, malam bai kawo a baya ba, lokutan da ba a sallah malam bai kawo wannan ba. Lokacin da liman ya tada iqama, lokacin da aka tada iqama, lokacin da liman ya kabbata sallah, daga liman ya ce Allahu akbar, shikenan kowace sallah na nafila ta yanke a cikin masallaci. Ko da ka zo misali musamman da su bayi kana son yin raka'atul fajr, ka shigo sai ga liman ya zo, kun yi kuci ka shigo ya shigo, za a tada sallah, sai ka hakura. Mun gane? Shine idza uqimatis salat fala salata illa al-maktuba. Idan an tsaye da sallah, an tada iqamar sallah, liman zai kabbata, to babu wata sallah kuma a masallacin sai na liman. Ko da wata farillan ne naka, sai dai wata Allahumma sai dai in liman din ya same ka kana yi, to yanzu ka ƙara. Amma ka zo ka ce za ka fara, ga shi zai fara, ko kuma ya riga ya fara, ka zo ka tabbata naka a gefe, kamar yadda za ka samu suna yi. Wata sallah kila za ta kuce masa sai kuma a cikin gefe yana sauri ya gama ya zo ya samu liman. Haramun ne. Ko na fila ko farilla, in dai a cikin masallacin ne dole sai dai a bi wannan limamin. Amma in a gidanka ne, ko da ka ji ƙaran shi, kila misali musamman su bayi, kana da yaƙinin yana jin dogon karatu, kuma gashi ka tashi za ka yi rakatan fajr, ko da ka ji ana tada iƙama, tunda kana cikin gida ne hukuncin ka ba wanda yake cikin masallaci ba, za ka iya yin nafilan ka, ka yi rakatan fajr ɗinka, ka zo ka same shi ku jona. Matuƙar wannan sallar subahi ita ce ke da muhimmanci, matuƙar ba za ta kuce maka ba, ka san yana dogon karatu, to ka yi sallar ka, ka zo ka same shi. Mun gane? To wannan shine a taƙaice abin da wa'annan ko kuma wannan babu ya kunsa. Da fatan Allah zai ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, abin da yake kuskure ne kuma Allah ka yafe mana, abin da yake na lada a ciki Allah ka tabbatar mana da lada ga baki ɗaya. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka shirya da mana madaidaiciya, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa, ka gusar mana dukkan wani fitintunu nan da can wanda suke cikin kunci, Allah ka kawo musu sauƙi da mafita, wanda kuma suke cikin walwala da faraga Allah ka ƙara musu walwala da faraga. Allah ka shirya da mu, ka shirya da shugabannin mu, zaɓe da za a yi nan gaba Allah kuma da zaɓe na alkhairi wanda kake so, suke son ka, suke wanda za su yi abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka ƙara mana imani da tsoron.